أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والخير كله لله، والحق ما جاء به كتاب الله، وما الهدي إلا من عند الله. والصلاة والسلام على سيدنا محمد عين الرحمة وينبوء الحكمة وآية الرسالة ونور الأبصار والبصائر، سيدنا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a cikin wannan yini na Juma'a. Sannunmu da kasancewa cikin wannan shirinmu na goron Juma'a wanda yake zuwa daga ƙarƙashin Munazzamatu Ihya'id Da'awatil Muhammadiyya a wannan shafi, wato Mu'assasatu Anwari Tariqati Tijaniya. Idan ‘yan uwa suna bibiye da mu, muna cikin wannan shiri namu mai suna Manaqibul Khulafa'ir Rashidina, wato matsayai na khalifofin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, da kuma yanda muka gabatar da shirye-shirye tun daga halka ta ɗaya yau har Allah ya kawo mu halka ta shida kenan wannan, wato episode na shida cikin wannan karatu, yanda muke gabatar da tattaunawa kan matsayan khalifofin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama don mu kautarwa mutane da ruɗani. A yau cikin rahamar Allah Maɗaukakin sarki, a tattaunawarmu zai gudana, kuma abin da za mu yi yau wato zai zamo comparative analysis ne. Mun riga da idan har 'yan uwa sun bibiyi karatunmu tun satattaki da suka gabata, mun gudanar da bayanai a game da abin da ya shafi matsayin su sahabban manzo Allah a jumlatan. Muka yi bayani akan matsayin Sayyidina Abubakar, muka yi bayani akan Sayyidina Umar, muka yi bayani akan Sayyidina Uthman, muka yi bayani akan Sayyidina Ali. Yau da ƙaddarawar Allah ya mu kawo ƙarshen wannan zama ta hanyar ba da cikakken analysis, wanda idan 'yan uwa sun bibiye mu mun yi ta bayani akan cewa makasudin wannan karatu, Allah shine shaida, don ya zamo mun wayar da idon mutane an fahimci cewa waɗannan sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ga yanda tsarin matsayansu yake, wanda wannan shine makasudin analysis ɗin da za mu yau. Za mu kawo muku matsayansu ɗin a jimlace, kuma sai mu sanar da ku mecece fahimta sadidiya dangane da danganta wa sahabban manzo Allah matsayi. Abinda malamai suka tafi a kai, sahabban nan na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama guda huɗu su ne mafiya darajan al'umma bayan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya kawo cikin maganganunsa, yake cewa su waɗannan sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama guda huɗu, Allah Maɗaukakin sarki da su ne wato ya buɗe Alƙur'ani. Lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya tashi zai yi bayani a farkon Suratul Baƙara, Allah Maɗaukakin sarki da su Allah ya buɗe a bayani akan matsayin waɗannan sahabbai ne guda huɗu. Shehu ya ce kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa a cikin Alƙur'ani, alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqina allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Yace wannan aya ta allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata, Allah Maɗaukakin sarki ya ce alif lam mim. Lallai waɗannan harufa, kamar yadda muka sani, malaman tafsiri ba sa fassara su. Mafi yawan malaman tafsiri suna cewa Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Shehu ya ce Allah Maɗaukakin sarki yana cewa zalikal kitabu la raiba fihi, wannan Alqur'ani da Allah ya saukar wa manzo Allah babu kokonto a cikin sa. Yace hudan lil muttaqina, wannan Alqur'ani shiriya ne ga mutanen da suke siffantuwa da takawa. To Shehu ya ce wannan siffa na takawa da Allah yake magana akai, masu wannan siffa Allah yana magana ne da Sayyidina Abubakarin radiyallahu anhu, kuma ya kafa hujja da cewa shine inda Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa yayin da ya saukar a cikin Alƙur'ani, Yake cewa wa sayujannabuhal atqa allazi yu'ti malahu yatazakka. Yayin da Allah madaukakin sarki yake cewa azaban nan da sannu za a kuɓutar da wanda yake shine mafi tsoron Allah a cikin bayin Allah bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, to wanda Allah yake siffanta shi da cikar takawa ɗin nan shine Sayyiduna Abubakarin radiyallahu anhu. Shi yasa mun duba za mu ga daga cikin hudubobinsa na farko, kamar yanda Al'alawi ya kawo daga cikin ababen da suke nuna khususiyar Sayyidina Abubakar da cewa Allah madaukakin sarki ya bashi matsayi na takawa, akwai kuɗubarsa da ta ƙarshe zan ce da ya yi wa Sayyidina Umar lokacin da zai zamo khalifanci, zai sai tafi wajen Sayyidina Umar. Ga abin da kamar yadda mai Al'alawi ya kawo a cikin littafi mai suna Al-Mukhtaru min Kalamil Akhyar, yake cewa Sayyidina Abubakar lokacin da ajalinsa ya zo ya kira Sayyidina Umar bayan ya tabbata za a bashi khalifanci, yake masa wannan huɗuba da za mu karanto yanzu. Yake cewa ittaqillaha ya Umar, ya kai Umar ka ji tsoron Allah. Muna muku bayani akan takawa da Allah yake banci Sayyidina Abubakar da shi, zunzurutun tsoron Allah a cikin waɗannan khalifofi guda huɗu. Yake cewa ittaqillaha ya Umar, ka ji tsoron Allah ya kai Umar. Wa alam anna lillahi amalan bin nahari la yaqbaluhu bil laili. Ka sani Allah yana da ayyuka da ya sharɗanta a rinƙa yin su ne da rana, baya karɓan su da daddare. Wa amalan bil laili la yaqbaluhu bin nahari, kuma Allah yana da ayyukan da a cikin dare ake yin su, baya karɓan su da rana. Wa annahu la yaqbalu nafilatan hatta tu'adda faridatuhu, kuma Allah baya karɓan wata nafila sai an gabatar da abin da ya ɗora wa mutum wajibi. Yace inji Sayyidina Abubakar yana yin wasiya ga Sayyidina Umar, ya ce da shi wa inna ma thaqulat mawazinu man thaqulat mawazinuhu yawm al-qiyamah bittiba'ihimul haqqu fi da bittiba'ihimul haqqa fi darid dunya wa hukka limizanin yudau fihi al-haqqu gadan an yakuna thaqila. Yake cewa Sayyidina Umar, ka sani lallai ma'aunai na waɗanda ma'aunansu suka yi nauyi a ranar alkiyama sukan yi nauyi ne idan sun saka gaskiya a cikin ma'aunan, kuma duk ma'aunin da ake saka gaskiya a cikin shi ya cancanta a ce wannan ma'auni ɗin ya zamo gaskiya. Wannan wasiya yake wa Sayyidina Umar a lokacin da ya karɓi da yake ba da za a bashi kalifanci. Yake cewa da shi wa inna ma khaffat mawazinu man khaffat mawazinuhu yawmal qiyama bittiba'ihimul batila fid dunya wa hukka limizanin yudau fihi al batil an yakuna khafifan. Yace lallai tabbas waɗanda ka ga ma'aunansu sun yi sako-sako a ranar alkiyama, to suna yin sako-sako ne idan mutanen nan sun bi ƙarya a duniya. Kuma duk ma'aunin da ake sanya ƙarya a cikin sa, to ya cancanta wannan ma'auni ya zamo cewa ma'auni ne wanda yake mai sako-sako a ranar alkiyama. In ji Sayyidina Abubakar. Ya ci gaba da yi wa Sayyidina Umar wasiya, yake ce masa wa'alam anna lillahi anna Allaha zakara ahlal jannati fa zakarahum bi ahsani a'malihim wa zakara ahlan nari fa zakarahum bi aswa'i a'malihim. Ka sani kuma ya kai Umar, lallai Allah madaukakin sarki ya ambaci mutanen wuta, sai ya ambaci mutanen aljanna, afwan, sai ya ambace su da kyawawan ayyukansu kuma yake saka musu da shi. Sannan ya ambaci mutanen wuta, ya ambace su da mafi munin ayyukansu kuma ya saka musu da irin abin da suka aikata. Sayyidina Abubakar yake cewa Sayyidina Umar, ga nukutar nan da take nuna matuƙar taƙawarsa, yake cewa fa iza zakarta ahlal jannati faqul inni akhafu alla alhaqa bi haula'i. Duk lokacin da ka tuna da ma'abota aljanna ya kai Umar, abin da zaka rinka faɗa ka ce ina tsoron Allah kada ya sa ban riski waɗancan mutane ba, ina tsoron abin da zai hana ni riskan waɗannan mutane ma'abota aljanna. Ka duba da irin matsayin da yake da shi. Sa'annan kuma yake ce masa wa iza zakarta ahlan nari faqul inni la arju alla akuna ma'a haula'i. Sa'annan idan ka tuna da ma'abota a wuta, ka ce ina fatan Allah kada ka sa in kasance tare da waɗannan. In ji Sayyidina Abubakar yake gaya wa Sayyidina Umar, ya ce me yasa nake maka wannan wasiya? Li yakuna almar'u ragiban rahiban la yatamanna ala Allah wa la yaqnatu min rahmatihi, fa in hafizta wasiyati fala yaku ga'ibun ahabba ilayka min al-mauti wa huwa atika, wa in dayya'ta fala yaku ga'ibun abghada ilayka min al-mauti Walasta tu'jizuhu. Yake cewa idan har amfanin wannan abin da na gaya maka in ka riƙe shi ne, zai zamo zaka zamo kana tsakanin bainal khawfi war raja'i, kana tsoron azabar Allah kuma kana fatan rahamar shi, saboda ya zamo baka cire tsammani daga rahamar Allah ba, kuma baka yi wa Allah tamanni ba, baka zauna ka ƙi yin aiki kana tunanin cewa ai wani matsayin da kake da shi zai sa Allah ya yi maka wani abu ba, ko wani wanda ka yi riko da shi zai sa Allah ya yi maka wani abu. Yake gaya masa cewa kuma ka sani in har ka riƙe wannan nasiha tawa, to zai zama babu wani baƙon abu da zai fi soyuwa a gare ka da zai zo maka sama da mutuwa, saboda ba yanda za ka yi sai ta zo maka. Idan ko ka yi watsi da wannan nasiha ta, to zai zama babu abin da ka fi ƙi kamar baƙon abu da zai zo maka kamar mutuwa, wanda kuma babu yanda za ka yi ka gagare ta idan lokacin ta yayi, in lokacin ka yayi, idan mutuwan nan ta zo sai ta ɗauke ka ta tafi da kai. Wannan wasiya kenan Sayyidina Umar, a Sayyidina Abubakar yake yi wa Sayyidina Umar. Wannan wasiya da Sayyidina Abubakar yayi, idan mun lura, tana ɗauke da kalmomi da ma'anoni da suke nuna zurfafawan shi wajen taƙawa da tsoron Allah. Ya san cewa Sayyidina Umar ya kai matsayi wanda za a iya ɗora shi akan kujerar atqa ibadillahi, za a iya ɗora shi akan kujerar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Amma kaji irin wasiyar da yake masa, saboda shi zuciyar shi abin da take gani ɗaya ce, ɗaya ne, shine kawai in dai tsoron Allah ka bai kai ba, babu wani abin nan. So a nan wannan game da abin da shi Al'alawi yake faɗa, a daga cikin ababen da suke ƙara nuna taƙawa na tsoron da tsoron Allah ga na shi Sayyidina Abubakar, shine a ƙarƙashin wannan fasara da Shehu radiyallahu anhu yake cewa la raiba fihi hudan lil muttaqina, Allah yana magana da Sayyidina Abubakar ne da yake cewa wasa yujannabu hal atqa. Akwai abin da maganan Ibnu Abdul Barr da ya kawo a cikin littafinsa mai suna Al-Isti'ab fi Ma'rifati Sahaba, yake cewa Sayyidina Abubakar zoben da yake hannunsa, irin rubutu na ƙashi rubutu da yake jikin zobensa, abin da aka rubuta a jiki saboda komawa ga Allah da tsoron Allah, an rubuta abdun zalilun lirabbin jalilin, cewa wannan zoben yana hannun bawa ne ƙasƙantacce ga Ubangiji maɗaukaki. Wannan a ƙarƙashin wannan aya da yake nuna taƙawan Sayyidina Abubakar, ɗaya daga cikin ababen da Allah yake bance shi da shi sama da sauran sahabbai. Bayan nan Shehu radiyallahu anhu yake cewa sai kuma ci gaba da wannan aya, Allah Maɗaukakin sarki bayan ya ce hudan lil muttaqina, sai ya ce allazina yu'minuna bil ghaibi, waɗannan da suka yi imani da abin da ya ɓuya, abin da ya ɓuya, lahira, mutuwa, hisabi da sauransu. Shehu ya ce kaga wannan nukuta da Allah ya ce allazina yu'minuna bil ghaibi, to yana magana ne akan Sayyidina Umar. Wannan magana Allah yana magana ne da Sayyidina Umar. Sai Shehu ya kawo hujja a cikin Alƙur'ani, yake cewa saboda akan shi ne Allah madaukakin sarki ya saukar da ayan da Allah yake cewa ya ayyuhan nabiyyu hasbukallahu wa man ittaba'aka minal mu'minin. Ya kai Annabi Muhammadu sallallahu alaika wa sallama, Allah ya wadatar da kai, sa'annan kuma waɗanda suka bi ka cikin muminai ma sun wadatar da kai, ba sai ka nemi wasunsu ba. Waɗanda suke tare da kai a cikin muminai sun ishe ka duk abin da kake so. Allah ya baka masu matsayi a cikin muminai. Shehu ya ce wannan magana tana nuna wa tana ishara ne ga Sayyiduna Umar, kamar yadda wancan aya ta Bakara da Allah ya buɗe ta a matsayin ya nuna, ya kambama, ya ɗaukaka darajar waɗannan khalifofi na manzo Allah, sai ya buɗe da su. Shehu ya ce wannan aya tabbas tana nuna Sayyiduna Umar ne bisa ga wannan dalili. Daga cikin kuma ababe waɗanda suke nuna matsayi irin wato na komawa ga Allah na shi Sayyiduna Umar, da kuma imaninsa da gaibi, da yardansa da tsoronsa da na tsayawa gaban Allah Maɗaukakin sarki da Allah zai yi masa hisabi, akwai maganganunsa da yake faɗa waɗanda suke nuni akan haka, kamar yadda in mun koma cikin littafin Al-Mukhtar min Kalamil Akhyar za mu ga maganarsa da Imam Al-Alawi ya kawo, yake cewa law mata jadiyun bi darafil furati la khashitu an yuhasiba Allahu bihi Umara. Kaji yake cewa da a ce, inji Sayyidina Umar, yace da a ce wani ɗan maraƙi zai mutu a bakin kogin Furat, Da zan ji tsoron kada Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mini hisabi ranar alƙiyama akan mutuwan wannan ɗan maraƙi ɗin. Da a ce wani ɗan maraƙi zai mutu wato a bakin kogin Furat, da zan ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki ya kama ni da laifin cewa ni ne na yi sakaci a matsayina na shugaba, ban kula da wannan ba. Wai ba ma fa mutane yake magana ba, kada kai kana ma maganan shugabanninmu yanzu da ba su ma damu da rayuwar mutane ba. To shi ba ta rayuwar mutane ba, akan rayuwar mutanen da suke ƙarƙashin sa yake faɗa ba fa, yana magana rayuwa ibin dabbobin da suka rayu a ƙarƙashin mulkinsa. Wannan yana nuna maka irin matuƙar tsoronsa da imaninsa da mutuwa, da cewa lallai in ya mutu za a tashe shi a yi masa hisabi, wanda yana ɗaya daga cikin ababe da suka keɓance shi na daraja a cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yakan faɗa wata rana in aka kawo ganima, yakan ce wa wallahi la in abqani Allahu la ya'tiyanna ar-ra'i bi jabali san'a haddahu min hadha al-bai'i. Yace wannan in dai har Allah ya bar ni a raye, dan wannan abin da aka samu na ganima, makiyayi da yake ƙarshen dutsen Sana'a ma sai ya zo nan cikin garin Madina, wannan rabon shi na wannan ganima ya zo masa. Yakan faɗa Sayyiduna Umar har yanzu cikin maganganunsa, yakan ce wa sahabbansa, kamar lokacin da aka ci yaƙi, aka zo da wata ganima, aka samu ɗan saɓani tsakanin shi da waziransa kenan, su Sayyidina Ali, su Sayyidina Usman, su Sayyidina Abdurrahman ibn Aufin da sauransu, da suka kawo shawara akan cewa ai wannan abin da aka samu na ganima, har ma shi Abdurrahman ibn Aufin yake cewa abin da ya kamata wannan ganima ɗin a ainihin bayar da ita ga iya waɗanda suka je wajen yaƙi, ya zamo su ne za a rarraba ƙasan da aka kama a basu, su ya zamo su ne masu mallakan wannan ƙasa ɗin. Ya kuma kafa hujja da cewa saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa alamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu wa lirrasuli, ku sani abinda kuka ci ganima na yaƙi khumusin sa na Allah ne da manzansa, wanda yana nuna cewa sauran waɗanda suka je yaƙi ɗin su ne ma'abota abinda za a ba ganima. Sayyidina Umar ya ce a'a, shi ba zai yi haka ba, ya ce wallahi ba zai raba ƙasan da aka kawo ya farka ya zamo ya ba wa waɗanda suka yi yaƙi yanzu, ya talautar da al'umman da za su zo bayan shi. Har yake cewa fa inna ra'ayan naqdi bihi al'ana la yamussu man yahduruhu illa kama yamussu man ya'ti ba'dahu. Kuma duk ra'ayin da za mu yi hukunci da shi yanzu dole ne zai shafi waɗanda suke nan a raye yanzu kamar yadda zai shafi wanda zai zo baya. Wa bi'sal wali man qala yahummuni ma yakunu fi ahdi thumma la yahummuni ma yakunu ba'da zalik. Yace mummunan shugaba ne zai ce wai yanzu ni abin da yake cikin zamani na shine nauyi na, abin da zai zo bayana kuma ni ba ruwana da shi. Wanda shi yayi prompting wannan magana da yake cewa wallahi da a ce ɗan maraƙi zai mutu a ƙasar a bakin kogin Furat, sai na ji tsoron kada Allah ya yi min hisabi akan na bar wannan ɗan maraƙi ɗin ya mutu ba tare da na ɗauki wani makami ba, a mataki akan abin da zai hana shi mutuwa ba. Sa'an nan Sayyidina Umar daga cikin maganganunsa yana cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinu anfusakum qabla an tuzanu wa tazayyanu lil ardil akbar. Yana cewa ku rinka yi wa kanku hisabi kafin ya zamo Allah Maɗaukakin Sarki ya muku hisabi, kafin a yi muku hisabi, kuma ku rinka yi wa kanku ma'auni kafin a zo a auna ku, sannan ku yi wa ado, ku yi shiri liyawmil ardil lil ardil akbari, lil ardil akbari, wato ga ranan da za a bijiro da kowa, babbar rana kenan, ranan da Allah yake cewa yawma idhin tu'raduna la takhfi minkum kafiya. Yau rana ce da za a bijiro da ku, a fito da ku, babu wani abin da zai ɓuya wa Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan yana gaskata fassarar da Shehu yayi kan cewa lallai Sayyidina Umar yana daga cikin mutanen da suke allazina yu'minuna bil ghaibi, tsananin imaninsa da ranar alkiyama da kuma tsoron shi da kasancewar abin da zai faru da yaƙininsa akan mutuwa da abin da zai faru da shi gobe ranar alkiyama. Daga cikin ababen da suke ƙara tabbatar da wannan ma'ana shine maganan da Ibnu Abdulbarri ya kawo cikin Al-Isti'ab, yake cewa zanen zoben da yake hannun Sayyidina Umar yana faɗa a rubuce, abin da yake rubuce a jiki shine kafa bil mauti wa'izan ya Umara. Lallai ya Umar, ka sani mun ce muku allazina yu'minuna bil ghaibi ne, ka sani lallai mutuwa ta ishe ka a matsayin wa'azi. So duk ma shugabancin da ka samu da duk matsayin da kake jin kana da shi, ka rinka tuna cewa akwai mutuwa Kuma ita ce wa'azi mafi girma da zai zo maka. Wannan a game da matsayin Sayyidina Umar, kamar yadda Shehu ya faɗa a cikin wannan, a ƙarƙashin fassarar wannan aya. Sannan Shehu radiyallahu anhu ya ci gaba da cewa Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan aya, bayan ya ce allazina yu'minuna bil ghaibi, sai ya ce wa yuqimuna salata, waɗannan da suka yi imani da gaibi. Sai kuma Allah ya ce wa yuqimuna salata, da kuma waɗannan da suke tsayi da sallah. Waɗannan da suke tsaye da sallah, Shehu ya ce wannan ishara ne zuwa ga makamin Sayyidina Usman radiyallahu anhu, saboda tsananin tsayawan shi akan sallah da ibada. Shine ma har Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da aya, kamar yadda Shehu ya kawo a kansa, shi Sayyidina Usman yake cewa amman huwa qanitun ana al-laili sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirah. Amman kaga wannan da yake tsayawa mai itikani ne, mai kyautata ibada ga Allah, kuma ana al-laili, cikin dare yake tsayawa, wa qa'iman, yakan yi kuma tsayuwan ibadu, yahdharu al-akhirata, yana tsoron ranar lahira. Yace wannan sufa ce da take nuna matsayin Sayyidina Usman karramallahu wajhahu, domin daga cikin ababen da suke ƙara tabbatar da ma'anan wannan fassara da Shehu radiyallahu anhu yayi, da irin nuna jajircewar Sayyidina Usman da nuna falalar sallah akan komai da irin riƙon shi da ita, ya zo a cikin Sahihul Bukhari, kamar yadda aka rawaito daga gurin da Ubaidullahi, aka rawaito daga gurin Ubaidullahi ibn Adi. Shi Ubaidullahi ibn Adi ɗin nan yake cewa wata rana ya shiga gidan Sayyidina Usman, kuma lokacin da ya shiga gidan Sayyidina Usman, lokacin an kewaye gidan Sayyidina Usman ya ta'adda waɗanda suka yi zanga-zanga a zamanin khalifancin shi, sun kewaye gidan da niyyar suna so su shiga su ci su halaka Sayyidina Usman. Ya shigo cikin gidan, shi Ubaidullahi ibn Adiyin yake ce masa, to yanzu gashi kai ne shugaban mu'minai, kuma mu kai ne limami da muka sani, yanzu gashi ga abin da yake faruwa da kai, kai kana cikin gida, wani kuma daga cikin waɗannan ma'abota fitinan yana waje yana ƙoƙarin ya ja mutane sallah, ni kuma ina jin wani abu a zuciyata da ina jin nauyin in bi shi sallah. Buɗan bakin Sayyidina Usman bai ce masa waɗannan mutane kar ka bi su, gashi suna ƙoƙarin kashe ni, ko sun saba wa manzo Allah ko wani abu ba. Abin da ya ce da shi, ya ce masa inna salata min ahsani ma ya'malu an-nas, fa iza ahsana an-nasu fa ahsin ma'ahum, wa iza asa'u fajtanib isa'atahum. Ka duba tsananin mutumin da yana kan gabar mutuwa, mutane sun fito sun hana shi fita ƙofar gidan shi, amma instead of ya ce tsaya mu yi sallah a nan, sai bai yi ba. Sai ya ce a'a, ai tun da sallah ce ake magana, ita sallah tana daga cikin abubuwa mafi girman da komai sharrin mutum baya wasa da ita. Ko da waɗannan mutane da suke ina sun san ni khalifan manzala ne, suke ƙoƙarin cewa za su yi ɓarna a kaina, to ai tare da wannan matsayin da suke kai, in har sallah za su yi, dole za su yi sallah mai kyau. Saboda haka ka je, idan har sun kyautata sallah ka bi su, amma in kaga sun yi wasa da sallah, to shikenan ka rabu da su, ka ƙyale musu sallar su, kada ka bi su akan wannan munantawa din. Wannan a game da matsayin Sayyidina Usman da kuma irin kulawarsa da sallah a ƙarƙashin wannan aya da wannan fassara da Shehu ya bata, yake cewa wa yuqimuna salata, yana magana kan Sayyidina Usman. Sai kuma bayani na gaba shine inda Allah madaukakin sarki yake cewa wa mimma razaqnahum yunfiquna. Sai kuma Allah madaukakin sarki yake cewa kuma waɗannan da suke ciyarwa daga cikin abin da muka arzikta su da shi, wanda Shehu ya ce wannan yana nuni ne akan makamin Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, yana nuni ne akan matsayin da Allah ya ba wa Sayyidina Ali na ƙoƙari wajen ciyarwa, kamar yanda ya zo a cikin hadisi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana ana zaune, wani mutum ya zo yana neman sadaka, sai ya zamo duka a masallacin an yi shiru, babu wanda ya bashi. Sayyidina Aliyu yana da ira dirhami 4 ne, sai ya ɗauki wannan dirhami 4n gaba ɗaya sai ya bayar. A nan ne ma Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da aya yake cewa allazina a cikin allazina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa alaniya, waɗannan mutane da suke ciyar da dukiyansu bil-laili wan-nahari, cikin dare da kuma cikin yini, sirran wa alaniyatan, kuma a ɓoye da kuma a fili, abin da Allah ya ba su na dukiya suna ciyarwa. Wannan ma tana ƙara ƙarfafa wato magana akan ƙoƙarin ciyarwa na Sayyidina Ali. Kamar yadda muka sani, babu wanda zai iya zamowa mai ciyarwa Face idan ya zamo yana gudun duniya da abin da duniya ta kunsa, domin ka rinka ba da abin da kake da shi alama ce ta damuwarka ka gina lahira, ba ka gyara duniya ba. To wannan yasa ya zamo Sayyidina Ali daga cikin kyawawan halaye da ababen da suka keɓance shi shine Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi wannan tsantseni da gudun duniya, wanda gudun duniyan shi nan in muka duba cikin maganganunsa, kamar yadda mai littafin Al-Mukhtar ya kawo, yana cewa Sayyidina Ali daga cikin maganganunsa yana cewa: mata khuzanul mali wa hum ahya'u wal ulama'u baquna ma baqiya ad-dahru a'yanuhum mafquda wa amsaluhum fil qulubi mawjuda. Sayyidina Ali yake cewa mata khuzanul mali wa hum ahya'u, duk masu tara dukiya su ajiye ba sa ciyarwa fi sabilillahi kamar yadda shi yake yi, yace waɗannan mutanen matattu ne, wa hum ahya'un, koda suna da rai, ko da suna da rai a cikin jikinsu, amma matuƙar suna tara dukiya da ba sa iya cinta, ba sa amfana da al'umma da ita, to matattu ne su waɗannan mutane. Sa'annan ya ce amma su masu ilimi suna nan wanzazzu ne, ko da a ce rayukansu a ido ba za ka gansu ba, jikinsu baya nan, amma kuma ababen da suka bari na misalai na aikin alkhairi da ilimai da suka yada yana nan matuƙar akwai sauran mutum mai rai a duniya, matuƙar ana da rayuwa, to su ma waɗannan za ka samu ilimin da suka shayar da mutane yana nan. Sa'an nan daga cikin ababe da suke ƙara nuna zuhudun Sayyidina Ali da gudun duniyarsa da yin ƙuri wajen ciyarwa fi sabilillahi da sauransu, ya ce akwai magana da Sayyidina Abdullahi ibn Abbasin ya kawo, aka rawaito daga gare shi. Sayyidina Abdullahi ibn Abbasin yake cewa bai taɓa amfana da wata kalma da wata magana da mutum ya gaya masa bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ba, kaman wata magana da Sayyidina Aliyun karramallahu wajhahu ya gaya masa a rubuce a wata wasiƙa da ya turo masa. Ga abinda Sayyidina Aliyu yake cewa a cikin wasiƙar, yake cewa: amma ba'd, bayan haka, fa innal mar'a yasu'uhu fautu ma lam yakun liyudrikahu. Zaka ga mutum wani abu ya tsere mishi wanda Allah ya kaddara abin nan dama mutumin ba zai riske shi ba, amma sai kaga yana jin bakin ciki saboda kaucewan wannan abin. Wa yasurruhu idraku ma lam yakun liyafutahu, amma kuma sai ya zamo yana farin ciki don ya riski abin da dama rabansa ne, ko bai yi ƙoƙarin nema ba abin zai zo. Wa ma nilta min dunya, yace falyakun sururuka bima nilta min akhiratika, yace farin cikinka ya kasance kawai kan abin da ka samu ne na rayuwarka na lahira. Wal yakun asafuka ala ma fataka minha, kuma bakin cikinka ya zamo, in za ga kana bakin ciki, ya zamo akan abin da ya tsere maka ne na lahira. Wa ma nilta min dunyaka fala tuksiranna bihi farha, abinda ko ka samu na duniya, to kada ka tsananta farin ciki akan abin da ka samu na duniya. Wa ma fataka minha fala ta'sa alaihi huznan, sannan kuma abin da ya tsere maka na duniya kada ka tsananta bakin ciki a kansa. Wal yakun hammuka fi ma ba'da al-mauti, ya zamo himmarka da ƙoƙarinka da abin da kake so ka riska ya taƙaita ne akan abin da zai zo maka bayan mutuwa. Wannan a game da waɗannan ayoyi kenan da hadis da abin da suka ƙarfafa musu gwiwa. Da amma game da wannan aya ta Suratul Baqara da shi yake cewa lallai wannan aya tana magana ne akan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma irin maqamat da Allah madaukakin sarki ya basu. To su waɗannan sahabbai guda huɗu da muke magana akai, muna so ne ya zamo wannan karatu ya bayyanar muku da cewa kowannensu yana da irin nashi matsayin. Alwahidiyu ya kawo wata magana kamar yadda mai wannan littafi Al-Isti'ab Ibn Abdul Barri ya kawo, yake cewa inda a ce wani zai zo ya tambaye ni ya ce mini wato ni a gani na, in ji Alwahidi yake faɗa, da wani zai zo ya ce misi ni a gani na Sayyidina Abubakar ya fi Sayyidina Umar matsayi, ni ba zan ji haushin wanda ya faɗi haka ba. Sa'annan kuma da wani zai zo wajena ya ce da ni Sayyiduna Aliyun ya fi Sayyiduna Abubakar da Sayyiduna Umar matsayi, Ba zan ji haushinsa ba matuƙar su ma ya ba su matsayin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su. Wannan shine ƙimmar adalci, shine crux na abin da muke so ya fito a cikin wannan karatu, cewa waɗannan bayin Allah da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su matsayi, duk lokacin da zaka tashi siffanta su, kowanne ka kalli irin matsayin da Allah ya bashi, sai ka bar shi a matsayin da Allah ya bashi. Wane yana da matsayi irin matsayi na kaza, wane yana da matsayi irin matsayi na kaza. Ka zauna kana ƙoƙarin sai ka nuna wa mutane wane ne ya fi wane, wane ne ya fi wane, wane ne ya fi wane a cikinsu, ba zai haifar maka da wata maslaha ba kai a matsayinka na malami tsakaninka da Ubangiji, ba kuma zai haifar maka da wata maslaha ba tsakaninka da contemporaries ɗinka, sauran malamai ma'abota ilimi. Sa'annan su masu sauraron ka da kake ƙoƙarin isar musu da wannan saƙo, abin da kake yi kawai shine kana ƙoƙarin ka kamo wahami ne a wajen da ba a buƙatar wahamin. Yayin da ka tashi magana a kansu, ce ne waɗannan bayin Allah ne mafi masu girman daraja cikin bayi, babu sama da su. Wane ne na farko cikin kalifofin manzo Allah? Shine Sayyidina Abubakar. Wane ne na biyu? Shine Sayyidina Umar. Wane ne na uku? Shine Sayyidina Usman. Wane ne na huɗu? Shine Sayyidina Ali. Kasancewar Sayyidina Abubakar na farko cikin kalifofin manzo Allah yana nuna cewa ya fi Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu matsayi a ta kowace fiska? Ba haka yake nunawa ba. Kasancewan Sayyidina Umar na biyu yana nuna cewa ya fi Sayyidina Usmanu matsayi ta kowace fiska? Ba haka yake nunawa ba. Abin da yake nunawa kawai, Allah ya ƙaddari wane ne zai fara zamowa khalifan manzo Allah na farko, wane ne zai zamo na biyu, wane ne zai zamo na uku, wane ne zai zamo na huɗu. Sa'annan matsayansu kuma kowanne yana da irin matsayin da Allah ya bashi a wajen Allah. Idan ka yi haka, to kai karan kanka ka kuɓutar da kanka, ka sama wa kanka mafita ta yanda wani ba zai zo ya zarge ka da wani mummunan ra'ayi ba, ko yunƙurin sai ka kawo wani fifiko ta fiskar da babu wannan fifiko ɗin ba. Now, idan muka duba mu da za mu zo yanzu, kaga a wannan zamani ana ta hayaniya, wannan ya ce ni ɗan Shi'a ne, wannan ya ce ni ɗan ɗariƙa ne, wannan ya ce ni ɗan Izala ne, ra'ayina shine wane ya fi wane matsayi a cikin sahabban manzo Allah, wane ne ya fi wane matsayi a cikin sahabban manzo Allah. To su waɗannan sahabbai sun riƙe darajar kowa, in suna kuma darajanta junansu. Sayyidina Abubakar yana ɗaya daga cikin waɗanda suke ƙarrara wa Sayyidina Umar sunan cewa lallai lallai shine Alfaruk, mai farraka tsakanin ƙarya da gaskiya, tare da manzala ne masa laƙabin, amma yana yi masa shaida da wannan. Sayyidina Umar yana gaya wa Sayyidina Abubakar lokacin da Sayyidina Abubakar zai yi wa fati, ya tattara ainihin duk wani abin da ya san an bar shi na albashi da ake bashi a matsayinsa na shugaba daga Baitul Mali, baya cin kuɗin, wani abu ya saya da shi da wani raƙumi da kuma wata gona ya tattara, ya ce wa Nana Aisha waɗannan ababe duka a maida su Baitul Mali, ta je ta kai wa Sayyidina Umar. Da aka kai wa Sayyidina Umar, sai ya ce wa yo Allah na, Abubakar ya gajiyar da duk wanda zai yi shugabanci a bayan shi, saboda lokacin da ka zo ka hau mulki a bayan wanda ya yi tafka aiki, to sai ka ga ya za ka yi ka cimma irin wannan aiki. Yanda Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar ya ba da wannan shaida a kan shi, haka shi ma Sayyidina Aliyu wata rana ya ga Sayyidina Umar wani raƙumi daga cikin raƙuman Baitul Malin musulmai sun bata. Sayyidina Umar ya yi ta yawo yana neman wannan raƙumi sai da ya same shi, ya zo kuma yana wanke jikin raƙumin da kanshi. Sayyidina Aliyu ya same shi ya ce, ba za ka bari dan taya ka ba? Ya ce, a'a ya Aliyu, ai ina tsoron kada Allah ya tambaye ni akan wannan nauyi. Sayyidina Aliyu yake ce masa, laqad at'abtal khulafa min ba'dika ya Umar. Kai, wato Umar, ka gajiyar da khalifofin da za su zo su yi mulki bayan ka, wai me ba kowa ba ne ba zai iya abin da kake aikatawa ɗin nan. Waɗannan sahabbai jumlatan gaba ɗayansu, wata rana Sayyidina Ali ya yi rashin lafiya kamar yadda Shehu ya kawo. Waɗannan sahabbai suka je gida suka ziyarce shi, da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman, da suka je suka ziyarce shi, su shigansu ke da wuya sai ya ji jikinsa ya yi ƙarfi, ya ji gaba ɗaya zuciya waraka ta zo masa. Da ya ji waraka ta zo masa, sai ya tashi sai ya shiga gida kawai, sai ya ɗauko ɗan ƙwarya da ɗan nono a cikinta da ɗan zub da kuma na zuma, sai ya kawo, sai ya ajiye musu a gaba. Buɗan bakin Sayyidina Abubakar sai yake cewa, al-islamu ahsanu min al-ina'i wa zikrullahi ahla min al-asli wa ma'rifatullahi araqqu min ash-sha'rati. Yake cewa, inji Sayyidina Abubakar, ya ce kaga musulunci da Allah ya tara mu akai, wallahi ya fi wato wannan kwano na ƙwarya da ka zo da shi ya fi shi kyan gani. Sa'annan kuma zikirin Allah ya fi daɗi, ya fi ɗanɗano akan wannan zuma ɗin. Sa'annan ma'arifa, ka san Allah Maɗaukakin sarki, ya fi daɗi, ya fi kyau a ido akan wannan nonon da ka zo da shi a cikin ƙwarya. Sayyidina Umar ya tashi faɗan nashi sai ya ce lallai aljannatu ahsanu min al-ina'i wa na'imuha ahla min al-asali wa ru'yatullahi fiha araqqu min ash-sha'ra. Yake cewa ita aljanna ta fi kyan gani sama da wannan ƙwarya kwano da ka shigo da shi, sa'annan kuma ni'iman da yake cikinta ya fi daɗi, ya fi zaƙi zaƙai akan wannan zuma. Sa'annan kuma ganin Allah a ranar alƙiyama ya fi fari, ya fi daɗi a ido sama da abin da ke cikin wannan ƙwarya na nono mai fari. Yace Sayyidina Usman sai ya faɗi cewa alqur'anu ahsanu min al-ina'i wa qira'atuhu ahla min al-asli wa fahmu ma'anihi araqqu min ash-sha'rati. Cewa shi alqur'ani, inji Sayyidina Usman, ya fi wato kyau sama da wannan ƙwarya, sannan kuma a karanta shi ɗin ya fi daɗi sama da ainihin wannan abin da ka zo da shi na zuma. Sannan kuma ma'anonin alƙur'ani sun fi kyan gani akan wannan nono ɗin. Sayyidina Aliyu da ya tashi ba da amsa kuma da ya nashi maganan akan abin da suka faɗa, sai yake cewa duyufuna ahsanu min al-ina'i wa hadithuhum ahla min al-asli wa qulubuhum araqqu min ash-sha'rati. Yace Sayyidina Ali ya ce waɗannan baƙi na da suka zo yanzu sun fi min kyau sama da wannan ƙwarya, sun fi zamowa abu mai kyau a gare ni sama da wannan kwanuka na abinci da na zo da su, kuma kalaman da suka faɗa yanzu ya fi min daɗin ji sama da ainihin wato wannan zuma ɗin da yake cikin ƙwarya ɗin nan. Sa'annan kuma zukatansu sun fi wannan nono haske, kasancewar hasken zukatansu. Kuma Sayyidina Aliyu saboda wannan sai da ya haifi 'ya'ya uku uku a jere, uku a jere, ya zamo ɗaya ya sa masa Sayyidina Abubakar, ɗaya ya sa masa Umar, ɗaya ya sa masa Usman. Wannan duka saboda soyayyar waɗannan sahabbai, saboda a tsakaninsu babu wannan soke-soken, babu wannan wato ainihin ƙoƙarin da ake ta yi sai an ware wane ya fi wane, wane ya fi wane. Su a tsakaninsu babu wannan. Su waɗannan sahabbai dukkansu suna ƙaddara wa kowa irin matsayin da Allah ya bashi. Za mu rufe wannan karatu da wata ƙissa da ta faru a tsakanin waɗannan sahabbai guda huɗu, kamar yadda mun taɓa kawo ta a baya cikin maganganun Shehu Ibrahim. Wata rana wani ya zo ya yi tambaya, yake cewa sahabban manzo Allah su ukun nan, ya samu Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman, ya tambaye su, yake ce musu yana da tambaya, tunda su ne sahabban manzo Allah na farko farko, zai musu tambaya yi guda uku, wanda in sun amsa waɗannan tambayoyi zai shiga musulunci. Na farko, menene misalin mutanen aljanna? Waɗansu mutane ne a nan duniya suke misalin mutanen aljanna waɗanda suna ci suna sha amma ba sa bayan gari, ba sa fitsari? Sa'annan tambaya ta biyu, wani gado, wani abu ne misalin gado na gidan aljanna da idan zaka hau zai zo ya sunkuya a gabanka, idan ka hau kuma zai ɗaga ka ya kai ka daidai inda kake so ya tsaya? Sa'annan wani guri ne a duniya gurin da tunda ya buɗe so, tunda ya kalli sama so ɗaya, wannan gurin bai sake kallon sama ba kuma ba zai sake kalla ba sai ranar alkiyama? Sayyidina Abubakar ya ce wannan mutumin jidali yake so, ku sallame shi. Sayyidina Umar ya ce a'a, kada a kore shi, in kana da amsa a gaya masa, in ba mu da amsa kuma mu tura shi gurin wanda zai je. Sayyidina Abubakar ya ce to ku tura shi wajen Sayyidina Ali. Da ya je ya samu Sayyidina Ali, kaga sun ba wa Sayyidina Ali shaida da wani ilimi da Allah ya keɓance shi da shi. Ba su yi wannan, ba su ɗauka cewa mu ne muka fi shi ko mu ne mun fi shi, in babu a gurin mu kawai babu ba. Shikenan ko haka mutumin ya tashi ya je ya samu Sayyidina Ali. Zuwa wajen Sayyidina Ali ke da wuya da ya magana, Sayyidina Ali ya ce to tambayoyinka kenan. Ya ce to tambayar ka ta farko, abin da misalin mutanen aljanna waɗanda suna ci suna sha amma kuma ba sa bayan gari ba sa bauli, shine kamar misalin ɗa a cikin mahaifiyarsa, yana ci idan ta ci, yana sha idan ta sha, amma baya bauli baya fitsari. Wannan misali kenan. Sa'annan misali na biyu kuma irin na gadon aljanna da yake sauka mutum ya hau sai ya tashi da shi, shine kamar raƙumi da idan mai shi zai hau zai zo ya durƙusa a gaban shi, idan ya hau kuma ya tashi ya ci gaba da shi tafiya da shi. Sa'annan guri kuma da kake cewa Ya kalli sama sau ɗaya, ba zai sake kalla ba sai ranar alkiyama, shine ƙarƙashin kogin da Annabi Musa ya tsallaka da sahabbansa lokacin da Fir'auna ya biyo su, kogin ya dare, ƙasan kogin ya kalli sama, lokacin da suka wuce ya koma ya rufe, kuma gurin ba zai sake buɗewa ba sai an zo yawma na ɗuwi sama'a ka ɗayyi sijilli lil kitabi. Wannan mutum ya ce tabbas lallai kun cika sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma ya karɓi musulunci. To a nan ƴan uwa, makasudin wannan karatu mun yi muku comparison ne, mun yi analysis game da matsayin waɗannan sahabbai ridwanullahi alaihim, kuma mun yi iya ƙoƙari mu wato bayanin ya zamo mun fito muku da darajojinsu da abin da kowanne Allah Maɗaukakin sarki yake ɓance shi da shi. Abin da muke fata ya zamo mun fitar a cikin wannan karatun shine ka nesanta kanka, kada ka shiga cikin waɗanda za su zamo suna ƙoƙarin kawo saɓani tsakanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Waɗannan mutane in ka zo danganta musu irin matsayinsu. Idan ka so za ka iya cewa kamar yadda yanzu muka yi bayani bisa ayoyi, wane yana da matsayi, yana da fifiko ta ɓangare kaza, wane yana da fifiko ta ɓangare kaza, wane yana da fifiko ta ɓangare kaza. In Allah ya sanar da kai ilimin da za ka iya ware wannan fifikon, kowa ka bashi nashi haƙƙinsa, falillahi alhamdu. Idan kuwa ba ka da ilimin da za ka iya warewa ka ce kowanne ka bashi nashi haƙƙin, to al'aula in an zo magana ka ce a'a, waɗannan ai ya ishe su matsayi a ce tarihi ya san da su a matsayin khalifofin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ba tare da sai ka tsaya bambance cewa wane ne ya fi kowa cikin sahabban manzo Allah ba. Kullum idan muka yi tambaya, mukan, in kun lura wani lokaci mukan sanya sunan program ɗin ya zo in form of tambaya. Tambaya muke yi, wane ne ya fi matsayi? Sai ka ji wasu suna kawowa a cikin comment suna cewa Sayyiduna Aliyu, a Sayyiduna Umar, a Sayyiduna Abubakar. To duka wannan abin da muke ƙoƙari mu kautar maka, yayin da duk kake ƙoƙarin ka yi portraying image, most especially ga malamai waɗanda suke magana da sunan ilimi, lokacin da duk kake ƙoƙarin ka yi portraying wani image na cewa wane ya fi wane cikin sahabbai, kuma kai ka faɗi haka itlaƙan, to kana ƙoƙarin ka kawo naƙasu ne ga darajar wani daga cikin sahabbai. So zai zamo lokacin da kake ƙoƙarin yabon wane, shi wanda kake ƙoƙarin yabon shi in yana nan zai ce da kai ne abin da kake faɗa ba daidai ba ne a kaina, saboda shi bai ce sai ka fifita shi a kansu ba, kuma shi ma yana ba wa kowanne a cikinsu irin ƙadarin da Allah ya bashi. So idan har su waɗannan sahabbai suna girmama junansu, kowa yana nuna wa kowa cewa kana da matsayi, to ni kai, ni da kai da ku, menene namu na sai mun yi ƙoƙarin ware tsakaninsu? Menene namu na sai mun yi ƙoƙarin cewa wane ne yafi wane, wane ne yafi wane? So in haka ne, al'aula shine mu iya ƙoƙari mu taƙaita akan matsayin da Allah ya ba su. Tabbas Allah ya ba su matsayi, kowannen su mai daraja ne da irin abin da Allah ya fifita shi da shi. In wane ya fi wane ta waje kaza, wane ya fi wane ta waje kaza, wane ya fi wane ta waje kaza, wane ya fi wane ta waje kaza. Idan har sai ka yi wannan, in ko ba za ka yi wannan ba, sahabban manzo Allah sunansu, khalifofin manzo Allah sunansu, to menene kuma na sai an tsaya ana ƙoƙarin ware cewa wane ne yafi wane matsayi a cikin su? Da wannan ne muke fatan in Allah Maɗaukakin sarki ya sa mutane sun fahimce mu, to alhamdulillahi. Wannan abin da muke faɗa shine masu sauraro mai kyau, don Allah ‘yan uwa a rinƙa yin sauraro irin na adalci. In ka saurari abu ka fahimci menene saƙon da yake ciki, to kada ka riƙe shi kai kaɗai. Duk lokacin da ka ji wani zai iya yin magana wacce za ta saɓa, to ka yi ƙoƙari ka ɗora shi akan fahimta mai kyau. Ba nauyin wai sai malamai ko mu ɗaliban ilimi da muke fitowa mu yi magana, wallahi ba nauyinmu ba ne mu kaɗai. Haka dukkanmu ‘yan uwa da ake ƙoƙari mutum ya saka data ya bar abin da zai yi ya zauna yana sauraron wannan dan ya ji ko za a faɗi wata kalma da za ta amfane shi. To fa da zaran ka ji wata kalma da ta amfane ka, it becomes incumbent upon you, dole kai ma ka yi iya naka ƙoƙari yayin da ka ji wani yana da matsala akan wannan abin da kai ka ji karatun wani malami ya fayyace shi, to kai iya ƙoƙarinka Ka sanar da shi, domin tarayya ne cikin ijtihadi wajen nuna darajar sahabban manzo Allah. Domin kare darajar sahabban nan, to yaƙi ne kake yi wajen kare darajar manzo Allah. Walim la wa izzul abdi izzu malikihi. Ana kare darajar su ne saboda dangantuwansu da ɗamfaruwarsu da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. In ka kare darajar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma ka kare darajar Allah madaukakin sarki. Da fatan abin da muka faɗa cikin wannan karatu, Allah madaukakin sarki ya sa ya zamo mai amfani. Da fatan Allah madaukakin sarki ya iya bamu dama ko da mutum ɗaya ne mun amfanar daga waɗannan kalmomi tun daga farkon wannan program. Dama shi wannan analysis ɗin da muka faɗa comparatively zai zamo ɗan ƙaramin zango ne, kuma nan ne za mu kawo ƙarshensa insha Allahu ta'ala. In Allah ya kai mu kuma sati na gaba a cikin shirinmu na Goron Juma'a, insha Allahu za mu fitar wa 'yan uwa da wani maudu'i da zai tafiyar da lokutanmu cikin neman ƙarin haske a game da abin da ya shafi addininmu da rayuwarmu ta duniya da lahira. Wannan insha Allahu ta'ala shine inda zai zamo ƙarshen karatunmu. Da wannan muke fatan Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ladan abin da muka faɗa daidai, ya kuma yi mana yafiya kan abin da muka faɗa kuskure. Wal khaira aradtu wala a'lamul ghaib wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.